Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, me yake damun wasu matasan mu? Me yake damun mu? Ya ɗau ƙanwarsa ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya, ya yi kidnapping nata. Bayan ya yi kidnapping nata, an biya shi kuɗin fansa. Kasantuwar ya ga ƙanwar nashi ta gane shi, ya sa reza ya mata yankan rago, yankan rago. Inna lillahi. Wannan rashin imanin da ya yi ya kama. Shin wani yake damun mu ne? Me yake damun mu Najeriya? Shikenan kidnapping ya zama ruwan dare. Kowa ma yanzu ma abin da yake yi kenan, kowa ya samu tara kawai abin da yake yi kenan. Why not ba za ka je ka nemi sana'an da za ka je ka yi ba, wanda za ka rufa ma kanka asiri? Amma lalacewar har ta kai ga ƙanwarka ka ɗauke ta ka yi kidnapping nata. Shikenan yanzu duk wanda ya rasa kuɗi, na ji ni ban da kuɗi, kawai sai in tashi kawai in je in kama 'ya'yan mutane in yi kidnapping nasu. Allah ka tsare mu da wannan mummunar baɗala. Wannan lalacewa ta Najeriya ta yi yawa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da talaucin da ƙasar nan ta kawo mana. Wallahi har da talaucin da ƙasar nan ta jawo mana, har da shi yake ƙara jawo mana wannan bala'in na sace-sace da na kidnapping. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Na gode, ni ne naku Abdul Celebrity. Mu huta lafiya.